To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasance tare da mu a wannan ɓangare, wato na sharshin jaridu, ɓangare da ke cikin shirin namu na Karin Kumallo, inda yau muke tare da Nuruddin M Abdallah, wanda shine edita na jaridar nan na 21st Century Chronicle, wanda ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma tare da shi ne zamu duba manyan labaran da suka yi fice a wannan safiya. To Nuruddin, barka da kanta da wannan To Nuruddin, yau dai kusan za mu fara ne inda na ga yawanci jaridun sun ɗauki labaran da ya shafi wato cikan Najeriya shekaru 61 da samun 'yancin kai.
ɓangare. Barka ka dai.
Sai kuma batun yadda za mu duba yadda 'yan ta'adda suka yi farautar jami'an tsaro a wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni a jihar Sokoto. Sai kuma inda tsohon shugaban Najeriya Goodluck Ebele Jonathan ya buƙaci majalisar tarayya ne da ta yi amince wajen yin wato sauya tsarin nan don tura sakamakon zaɓe ta hanyar yanar gizo, wato hanyar zamani kenan. Sai kuma yadda jam'iyyar adawa ta PDP ta miƙa wato shugabancin jam'iyyar zuwa yankin arewacin Najeriya, wanda yake akwai jita-jita tunanin kila ba mamaki shugabancin ya faɗo arewa ko kuma ya faɗa kudu, duk da cewa dai ba su riga sun tantance ina shugabancin zai kasance ba. To bari mu fara dai da batun cikar Najeriya shekaru 61 da samun yancin kai. Za mu so mu ji a taƙaice, shin ya ka kallaci yanayin da Najeriya take a daidai yanzu, musamman mun san irin ɗauki ba daɗin da aka yi ma kamun ita kanta Najeriya ta sami yancin kai, da kuma daidai lokacin ma ta sami yancin kai a 1960, da kuma zuwa yanzu da muke shekara ta 2021, bayan an kwashe kimanin shekaru 61 kenan, za mu iya cewa gaba akai ko baya ake?
To, alhamdulillah, ba yabo ba fallasa, Malam Aminu. Kuma idan ka duba yadda duk ƙasashe akwai lokacin da ake haihuwarsu, lokacin da suke ta koke-koke, su fara zama, su fara rarrafe da sauransu. To kaga mu shekarar mu 61 Allah yau kenan. To idan ka duba ƙasashe, musamman ma idan ka duba ƙasashe da muka samu 'yancin kai kusan lokaci guda, musamman ƙasashen Afirka, za ka ga ya kamata a ce mun fi inda muke yau. To amma saboda tangar-tangar da aka ringa samu na shugabanci, me shugabanci? Idan yanzu misali da aka samu 'yancin kai, Najeriya ta zama jamhuriya bayan shekara 3 a 1963, aka yi shekara 3, da ba a yi juyin mulki na farko ba, da sojoji ba su zo sun yi katsalandan cikin harkokin mu ba. Ka ɗauka daga 1960 ɗin nan zuwa yau, demokradiyya ake. Idan ka ɗauki irin ci gaba da aka samu daga 1999 zuwa yau, shekara 21 kenan ko 22.
Kan shekara 22.
22. To sai ka ɗauka misali da demokradiyya, da mutane na da ruwa da tsaki a yanda a harkar da ke tafiyar da mulkin su da shekara 61 nan, da mun fi inda muke yanzu. To amma abin da ya faru shine kusan duk rikice-rikicenmu sun tsiru ne lokacin da aka yi juyin mulki na farko. Ka san abin da ya faru. Wasu samarin sojoji suka fito, waɗanda kuma yawancinsu 'yan ƙabila ɗaya ne, daga ɓangare ɗaya na ƙasan, suka zo kuma suka kashe manya-manyan 'yan siyasa. Aka sai aka samu, wallahu alam, sai ba su kashe manyan 'yan siyasa da suka fito daga ɓangaren su ba, waɗanda ƙabilar su ɗaya, sai kashe ɓangaren arewa misali, sai kashe ɓangaren kudu maso yamma da sauransu. Abin da har ya zo aka ƙara yin wani kuɗin, an yi wannan a Fabrairu, aka zo a Julai, watan Julai aka ƙara yin wani ku.
Duk a shekara guda.
Duk a shekara ɗaya. Ironsi ya zo wata 6, aka zo aka kashe Ironsi. Wuta ta ta ruruwa har aka zo aka yi yaƙin basasa na wata 30. Soja still aka yi, Gowon ya zo ya karɓi mulki wajen shekara 9 yana mulki, duk da mulkin soja mulki ne da dikiri. Idan da a ce misali an bar Najeriya da aka karɓi mulki, mu yanda muka taso na arewa da Sardauna, yanda Yarbawa suke da Awolowo, yanda misali ɓangaren Inyamurai suke da Nnamdi Azikiwe, da a ce da wannan tafiya aka ɗauko. In na ce da wannan tafiya aka ɗauko, idan ka ɗauki yadda irin developmental plans ɗin da Sardauna ya ɗauko, abubuwan da ya ma arewa ɗan ƙanƙanin lokacin nan, to da a ce an taho da wannan abin, misali kila suka zo suka ɗora wasu, aka yi ta zaɓe aka, da mun fi haka. To amma mulkin soja ba ƙaramin katsalandan ya ba, saboda idan suka zo sai a zo misali an mota ana tafiya gaba ne, sai a sa mata reverse kawai, duk abin da aka rusa. Kullum kuma cewa ake yan siyasa Cin hanci da rashawa da waye. To amma su sojojin, in ka duba daga tsarin mulki zuwa yau, su waye suka saci kuɗin jama'a irin su? Har gobe su ne. To ɗaya kenan. To wannan abin ya sa saboda shi mulki ya kasance a hannun 'yan tsageru ne. Gowon ya yi shekara kusan 9, Murtala ya zo ya wata nawa ya rasu, Obasanjo ya zo shekara 2 ya ba da mulki. An yi shekara 4 ana tsammanin cewa mun dawo da turbar demokradiyya, sojoji suka ƙara dawowa, Buhari ya zo, shi ma ya wata 20, waɗanda suka ɗora shi suka kifar da shi, Babangida ya zo. Babangida sai da ya shekara 8 ya ta cewa zai mayar da mulki, ya ta juya mutane, ya ta juya mutane kamar Maradona, ya mai da Najeriya kamar ƙwallo, har dai ya ci kanshi. Aka yi zaɓe na Abiola 1993, wanda ake ganin ba sahihin zaɓe irin wannan a tarihin Najeriya. Ya zo ya rusa zaɓen. Ƙasar kamar za ta hautsi ne. Aka kawo Shonekan, Abacha ya ma Shonekan coup. Abacha shi kuma ya zo yake cewa shi kuma yana so ya cire babban kakin shi ya sa riga, shi kuma ya tazarce sauransu. Ya zo ya rasu. Abdulsalam ya zo ya wata 8 kamar wasa wasa, ba a ma yadda zai ba da mulki ba, sai gashi ya ba da mulki. To kuma tun daga lokacin 1999 zuwa yau waɗannan, sai gashi demokradiyyar ta ɗore, mutane suna da faɗin albarkacin bakinsu akan yadda suke wannan. Ka tuna kuma yadda za ka duba hatta yalwatuwan arziki, lokacin sojojin nan ba kansiloli, ba ciyamomi, ba 'yan majalisar jiha, ba 'yan majalisar tarayya, ba sanatoci, ba manyan ministocin nan, ba kwamishinoni a jiha. To amma yanzu fa mutane na iya zaɓen kansilan su, mutane na iya zaɓen shugaban karamar hukumar su, suna iya zama su kwankwasa ma kansila, su kwankwasa ma dan majalisar jiha, su kwankwasa ma sanata, su kwankwasa ma dan majalisar wakilai, su kwankwasa ma chairman local government su. Me yasa ba a kwalba turi kira da sauransu? Duk da ce abin da ba wai it's not a perfect system, ba wanda ake so ba ne, amma mutane suna da sai.
To misali da muka ɗauki a demokuraɗiyance da kuma abubuwa da ya shafi ci gaba, duk da cewa yanzu kusan Afirka kusan ana son a koma ko kusan doka ce ma dai dole ne a dinga wato tafi da tsari na demokuraɗiyya, kuma sannan an hana soji su dinga zuwa suna yin kutse. Ko mu Najeriya, kamar yadda ka faɗa ɗin, shekaru 22 ba ƙara samun irin wannan kutse ba, kuma ana fatan demokuraɗiyya ci gaba da tsayawa da gindinta. Amma idan muka auna irin ci gaban da ya kamata ce an samu, kamar wani irin maki kake ganin za a iya ba irin ci gaban da aka samu kan wato tafiyar da sha'anin harkar ita da demokuraɗiyyar da kuma ita kanta gwamnati a cikin shekaru da 22 nan?
To idan ka duba, ba wai maki ne just kada an za ka iya badawa ba. A'a, da Abacha ya mutu 1998, mulki ya koma hannun Janar Abdulsalam Abubakar. Yawanci 'yan siyasa ba su yarda zai miƙa mulki ba, saboda abin da Abacha ya ringa yi, zai ba da lokaci kaza, ya daga, ya daga, ya daga, abin da Babangida ma ya ringa yi, ba su ma yarda zai ba da ba. To amma sai cika alƙawari, cikin wata 8, 9 sai gashi ya ba da mulkin nan. To kuma abin mamaki, duk da idan ka duba akwai wasu ƙwararru a Amurka, sun ta masana ne, sun ta duba irin matsalolinmu. Muna da ƙabilu barkatai, muna da mabiya addinai birjik, muna da harsuna, muna da ɓangarori, mutane ne aka haɗa wasu iri. Suka ce to ƙasar nan fa ba za ta kai ma lokacin shekara 15 suka ba mu, mun wuce shekara 15 ɗin, hatta shi suka ce da shekara 30 mun wuce wannan shekaran, cewa ƙasar za ta rushe, ƙasar ma za ta rushe, kowa zai kama gaban shi. To kaga wannan kaɗai, hatta shi da demokradiyyar nan da aka haife shi 1999 har ya girma ya kai shekara 12, ba a samu wasu sojoji da suka sha wiwi daga barikokinsu suka zo suka yi kutse ba. Abin alfahari ne. Ɗaya kenan. To sannan kuma ka san duk abu na jama'a dole ne, ba mulkin soja ba ne da kowane zai sa kaki ya sa bakin gilashi ya ce abi nan sai a yi rututututu abi. A'a, dole ne sai an ji ra'ayin jama'a duk abubuwan da ake yi. Sannan kuma abin da zaka duba shine, banda cewa yanzu misali mutane na da dama, kana da daman faɗin ra'ayinka. Misali zamanin soja ne, kila ba za mu iya ma zama a nan mu ce musu okay, to ina aka dosa ba.
Ko mu kalubalance su.
Ko mu kalubalance su, soja su iya cika gidan nan. Sun rufe gidajen jaridu. To amma kaga yanzu misali a nan shekara 20 da suka wuce ɗin nan, yanzu misali ka ɗauki ma ɓangaren ra'ayin faɗin wannan, kaga yanzu misali ba gidan jaridan da aka rufe, ba gidan TV da aka rufe. Mutane na iya kalubalantan su shugabannin nan. Idan sanatan ka bai maka ba, kuna iya, duk da cewa hanyoyin zaɓen mu ba wai cewa kamar na sauran ƙasashe ba ne, amma akwai misali idan ka zo kai mu mutane abin da ba su ji daɗi ba, Idan bayan shekara 4 suna iya amfani da ƙuri'unsu su ƙi zaɓen ka. Sannan kuma ko ayyuka, ko ka je ka duba ƙauyuka. Yanzu misali idan ka ɗauki misali ƙaramar hukumar Dala, daga 1999 zuwa yau kansiloli nawa aka yi? Arziki ya yaɗu duk ƙanƙantan shi. Ciyamomi nawa aka yi? In ka ji da ƙauyukan da kafin shekaru 22 da muke magana nan, za ka ga ba gidan kwano, yanzu za ka yi gidan kwano. Za ka ga ba borehole, yanzu za ka ga borehole. Yan majalisu duk da lalacewansu suna constituency project, yan titi, ɗan ɗakin shan magani, duk da wasu dai haka. So abin arziki ya watsu.
To da za mu cewa kusan wannan ya zo daidai lokacin da shi kan yi tsohon shugaban Najeriya Goodluck Ebele Jonathan yake buƙatar su 'yan majalisar, tunda akwai su kuma tsari na demokuraɗiyya da su ɗin, cewa yana ganin lokaci da ya kamata su amince a koma tsarin ma shi kanshi, wato tura sakamakon zaɓe ya koma ta yanar gizo, wato dai da zamani kenan. Wanda yake mun ga irin dan wato sa'in san da ake samu tsakanin ɓangaren ita kanta hukumar zaɓen take cewa ta shirya za ta iya wannan, amma kuma hukumar kula da harkar sadarwa tana ganin cewa hakan ba zai yiwu ba, saboda batun abin da ya shafi shi kanshi sabis din ba wai ko ina ne akwai shi ba, dukkanin ƙananan hukumomi, kuma ba duk kowanne wato wurin jefa ƙuri'a ba ne za a yi samun wannan abu. Ya kallaci wannan shawara da shi tsohon shugaban ƙasa ya bayar?
To, shawara ce sahihiya. To amma abin da kamar su inda ko 'yan majalisu, akwai 'yan majalisu yawanci su 'yan arewa da suka ce idan suka duba, saboda ai ni dan majalisa ne misali, na san mazaɓata. In misali dan majalisar tara wakilai ne yanzu misali, na san ina da ƙananan hukumomi biyu. A ƙananan hukumomi ina iya gama gundumomi nawa ne suke da service na MTN ko Glo ko Airtel, kuma duk ana zaɓe cikin su. To yaya za a yi? A'a, idan yanzu misali gundumomi, misali akwai gundumomi shida inda ba service, kuma dole ne 'yan Najeriya ne, dole a kai musu kayan zaɓe. Yanzu suka gama zaɓen, oke, za a runtumo ne a zo garin da yake da service a je a tura? Akwai wannan matsalar. Ba na so mu yi a kitso da kwarkwata, ka fahimta? Abu ne za a bi shi. Ka ɗauka da fa ba card reader. Da Jega ya zo 1950 da 1900 da 2015, me ya fara yi? Tsaftace kundin masu zaɓen aka yi. Da a kundin zaɓen ma akwai su Michael Jackson, su Barack Obama, su King Faisal, su Maradona da sauransu. Duk an aka sa za a gani, saboda an zo an lafta, an sa sunaye, an yi wani irin mugun a ringizo. Amma sai ya zo da card reader, duk da shi ma is not perfect, ka gane? Dole ne sai ka sa an yatsunka 10 a maka rajista, hotonka zai fito da sauransu. Sai aka cire duk waɗannan abubuwan da aka yi, aka cire su Obama, aka cire su Michael Jackson, aka cire su Maradona, aka cire su Messi, aka cire su Ronaldo, duk daga cikin kundin ita kundin wannan da sauransu.
ita kanta kuma
To sannan kuma aka ce okay, bayan haka ma za a yi amfani da card reader. To kaga da aka yi amfani da card duka a shekara 10 ba ya rage matsaloli da yawa. To amma yanzu misali a yi tsalle a ce kawai a yi transmission, yanzu misali kamar ina wutan ma.
Wato akwai dai ƙalubale.
Akwai ƙalubale. Ni ina ganin abin da ya kamata a yi shine a ringa yin shi stage by stage.
Zai fi.
Zai fi. Amma nan da wata 20 ko 21, watanni 21, ka ce za ka yi amfani da electronic transmission ɗin result ɗin, za a samu matsala, particularly a wuraren da ba service, ba wutar lantarki, kuma 'yan Najeriya ne, kuma dole a bar su su yi zaɓe.
To ina da cewa lokaci na hararan, bari mu je ga sha'anin harkar tsaro, wanda ke kusan shine babban kalubalen da ita kanta demokuraɗiyyar nan take fuskanta, daidai da gwamnati al'ummar ƙasa ma suke fuskanta, musamman ganin yadda 'yan ta'adda har suka yi farautar jami'an tsaro a garin Kankara da ke jihar Sokoto. Wannan ku ya zo sa'o'i kaɗan bayan da suka kai wani hari amma suka kashe jami'an tsaro kusan 17 a garin Dama da ke ita wato Sabon Birni a jihar Sokoton. Ya kallaci wannan har a ce 'yan ta'adda ma sun fara wai suna su da kansu ke farautar jami'an tsaro a garin?
To idan ka tuna, Malam Amina, a nan wurin muna taɓa cewa ni a ganina da nake kallon abin daga waje, kuma ba jami'an tsaro nake ba. Ni lokacin da aka ce za a doɗe hanyoyin sadarwa ta zamani ɗin nan da aka yi wannan, kuma za a shirya masu 'yan ta'addan nan a yi musu kwab ɗaya, abin da ya kamata a yi shine ba wai a Zamfara kawai za a yi ba. Akwai su a jihohi akalla biyar. A Niger akwai ƙananan hukumomi akalla biyar, a Kaduna akwai ƙananan hukumomi akalla huɗu, a Katsina akwai ƙananan hukumomi akalla wajen 12, a Sokoto akwai wajen ƙananan hukumomi na wannan ɗin nan 10 ne su ma haka. Haka akwai ƙananan hukumomi wurin huɗu a Kebbi.
Ya kamata a tura sojoji ne gaba ɗaya. To amma abin da kamar yadda muka yi magana ran nan nake cewa, to kuma kila su sojojin kuma suna ganin kila ba su da yawan jama'a da za su iya wannan abin. To amma abin da muka ji tsoro lokacin shine yake faruwa. Ana fatattakansu a jihar Zamfara, sun shiga cikin jihar Sokoto, sun kwararo jihar Kaduna, suna kwarara yanzu jihar Katsina, kuma a daji suke. To kaga aikin zai zama aiki ne ya karu. In yanzu misali ka dawo ka ce zaka, okay, sun gudo daga Zamfara, ka ce zaka same su a Kaduna yanzu misali, za su sake guduwa ne su koma kila Zamfara ko Sokoto da sauransu. Abu na biyu kuma shine, duk da suka yi wannan, su ya kamata hukumomin tsaron nan su yi tunanin cewa kaga hatta rashin sadarwar nan shi kanshi yana shafar harkokin su jami'an tsaron.
Wajen mu'amala.
Tunda ai gashi mun karanta cewa ba su ma sun ta'allaka ne ga harkan GSM ɗin nan. Ba su da, misali in ka tuna da za ga akwai kowane unit yana da wannan signal officer ɗin nan, ko kuma suna da walkie talkie misali. To apparently ba su da wannan. So kaga abin da yake faruwa kawai shine sojojin da ke nan yanzu misali ba sa iya magana ko ba su da harkar da za su iya sadarwa da waɗanda misali suke wuri kaza. To abin kenan. To shi yasa yan ta'addan da suka gudo Zamfara suka zo suna musu ɗauki ɗaiɗai. To wannan abin da ya kamata su jami'an tsaro su duba ne.
To bari mu je ga batun PDP, yadda ta miƙa tsarin shugabanci wato na jam'iyyar zuwa yankin arewaci. Wani ke kuma mun ga yanayin yadda su gwamnonin PDP da suka taru kusan wannan sun so a ce wannan shugabancin jam'iyyar koma kudu ne, amma kuma yanzu bisa wani kwamiti da aka kafa domin ya duba yanayin yadda tsarin shugabancin zai kasance a kowane ɓangare, wanda ya shafi kamar tsarin dai inda wato ake tunanin kowanne ya kamata a ce an raba su mukaman dai shugabancin dai. Yanzu wannan kwamiti ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Enugu Ifeanyi sun nuna cewa shugabancin an mai da shi kudancin Najeriya ne. Ya kallaci wannan tsari?
To kwamiti ne da aka naɗa suka aiwatar da wannan abun. Sannan kuma ka san ita jam'iyyar PDP, tunda ta daɗe tana mulki, tana da tsarin karɓa-karɓa a cikin kundin tsarin mulkinta. Duk da a shekarun da suka yi suna mulki, shekara 16 da suka yi suna mulki, ita kanta PDP a wasu lokuta ta saba ma taima wannan tsarin karɓa-karɓa ɗin da ke cikin kundin tsarin mulkin ta karan tsaye. Ga misali, shekarar 2011 da Jonathan da Yar'Adua ya rasu, Jonathan mataimakin shi ya zama shugaban ƙasa. A tsarin da aka yi shine bayan shugaba Obasanjo ya shekara 8, Yar'Adua zai zo mulki ya dawo arewa. Yar'Adua zai shekara 8. To sai ta Allah ta kasance Yar'Adua ya rasu, Jonathan ne mataimakin shi. To amma su magoya bayan Jonathan, duk da 'yan arewa suka ce a'a, ka ƙarasa mulkin wannan ne, saboda haka yanzu shekara 4 da suka wuce, 1921 da uku da ɗaya zuwa biyar ɗin nan, ya kamata a bar ma ɗan arewa ne ya kammala Wannan wa'adin da aka miƙa shi a arewa.
wannan wa'adi.
Amma me ya ce da magoya bayan suka ce? Suka ce tsarin mulkin PDP, ko kuma zan iya cewa tsarin mulkin ƙasa, ya shafe wannan tsarin mulki na PDP na jam'iyya. Ba na manta aka ringa kamfen, ba na manta Nneka Onwenu, wannan wata babban mawaƙiya ce, hatta waƙa ta ringa "Jonathan run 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 run" da sauransu. Jonathan ya abin da ya zo ya tsaya takara kuma ya ci. Kaga ya ma tsarin mulkin PDP na karɓa karɓa karan tsaye. To ko yanzu da suka ce abin da ake gani shine, okay, to yanzu misali PDP, wannan kwamitin na PDP ya sun amince cewa a maida a tura shugabancin jam'iyya arewa, wannan ba zai hana 'yan arewa su yi takara ba.
Tunda ba sai
In Allah ya kai mu. Kuma ka san duk ana ta duk hasashe ake yi, amma yan siyasa ne, cikin dare ɗaya duk in suka duba wannan ɗin za ga ana iya canza komai.
To Allah ya sauke.
Amin, amin.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu kawo muku kenan a cikin sharhin jaridun na wannan safiya. A madadin shi bakon namu ne wato Nuruddin M Abdallah, wanda ga muku ne edita na jaridar nan ta 21st Century Chronicle, wanda kuma ya kasance tare da mu a wannan safiya ta ranar Juma'a. To Nuruddin, muna godiya.
Allah ne, mun gode.
To yanzu kuma bari mu je ga ɓangare na gaba, wato ɓangaren idan mikiya kashi na biyu, inda can ma zan haɗa ku da wasu 'yan jaridan da su mana ƙarin haske da kuma ilmantarwa kan wasu muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ƙasa baki ɗaya. Da haka da nake cewa kasance tare da Umar Faruk Musa idan mikiya kashi na biyu.